Wannan hadisi na Anas dan Malik ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya jarabce shi da wato masoyansa guda biyu. Su waye masoyansa guda biyu da ke jikinsa? Su ne idanuwansa. Domin ido babban ni'ima ce da mutum yake amfani da shi wajen ganin abubuwa da tantance abubuwa da gane abubuwa. Aikin da ido yake wa mutum yana da yawa a rayuwarsa. Shi sa aka ce wanda Allah ya jarabce shi da rasa masoyansa guda biyu kuma ya haƙuri, Allah zai musanya masa aljanna sakamakon rasa waɗannan idanuwa nasa guda biyu. Idan wato mutum Allah ya jarabce shi da tafi da idanuwansa, ya haƙuri, ya nemi lada a gurin Allah, wato babu wani sakamako da ya dace da shi wanda ya face ya shiga aljanna. Da haka kenan ashe wannan ibtila'i da muke gani, Allah yana jarabtar wasu da ido ɗaya, wasu Allah ya jarabce su da idon gaba ɗaya babu, wasu ba Allah ya jarabce su da ga idon amma baya gani, wasu kuma ba ma ƙwayar, wasu ma halicce su haka, wasu daga baya samu wannan larura. To wannan duka in kaga Allah ya jarabci mutum, ba wai fushi Allah ya da shi ya mai da shi haka ba. Allah ya masa haka ne imali daf'i makaruhin, kuma Allah tunkuɗe masa wani abin ƙi, auli kafaratu zunubin, ko Allah kankare masa zunubi, auli raf'i manzilatin, ko Allah ɗaukaka masa wata daraja. Amma sai mutum ya kalli abin ta mahanga ta addini, ta mahanga ta jarabawa daga gurin Allah. In ko ya kalla a matsayin kawai yanayi ne haka, ya ta damuwa, ya sa kansa cikin damuwa, ya sa wani cikin damuwa, to ba dole ne ya samu wannan ladan da ake wato magana a kai ba.